Wannan ina cikin DEX Screener ne. Sannan inda kuka na shiga ɗazu, wannan cikin Axiom ne, Axiom Pro. Kamar yadda ku sani, ina muna amfani da Axiom. Axiom Kusan almost 50% na trading da muke inda meme coins ne, wallahi it's about information. Wanda ya zo ya je da duka ya ce maka wai duka wai wani technical analysis ne ko kuma wani.
Low ne wannan, shi ma low ne, wannan low ne, wannan low ne. So amma ina ya kamata ka zana? Tun daga ya bar wannan low ɗin, bai ƙara barin wani low ba, shi yasa ya zama last previous low. So bari mu goge. Saboda ku gane. Amma za ka iya barin shi a nan ma, za ka iya barin shi a last previous high, za kuma ka iya barin shi a second, duk wanda ka yi tsoki. Mutum ya ringa shiga trading a ciki. Wani zai ce, "To Musti, idan wannan indicator din already bayan ka zana, to a wani level ya kamata ka shiga trading? A ina ya kamata ka shiga trading?" So wannan mai sauƙi ne.
Wani entry ne ya kamata a ce mutum ya shiga trading? Shin a minus 20% ne, minus 30% ne, minus 50% ne, minus 60% ne, minus 70% ne? 0.3, 0.5. So ina ya kamata a ce mutum ya shiga? Daga lokacin da coins ya fara tafiya, ya fara tafiya, ya fara tafiya, ya zo har inda ka ga ya reverse na entry level ne, sai dai kawai a ce sellers sun fi ƙarfin kasuwa. Me nake nufi a haka? Da kasuwa ne ya tafi a haka.
Ga wani irin bidiyo ya kamata a ce muna kawo muku domin samun ci gaban mu baki ɗaya da kuma ci gaban ku, saboda jin daɗin ku shine jin daɗin mu, saboda ina ba ƙaramin abu.